أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 27 ga watan Al-Muharram, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1441, kuma shi yake daidai da 27 ga watan tara miladiya ta 2019. A wannan majalisi wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara, wanda wannan shine majalisi na 182 cikin tafsirin wannan sura, inda muke kan aya ta 266, 226 afwan, lillazina yuluna min nisa'ihim. A gabanin mu shiga karatu, akwai dan uwa Alaramma Abdurrahman Adam As-Salafi, ɗaya daga cikin ɗaliban ilimi kuma ɗaya daga cikin makaranta Alkur'ani wanda suka saba zuwa halartar karatuttuka irin waɗannan. Jiya Alhamis Allah ya masa rasuwa. Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Ubangiji subhanahu wata'ala ya kyautata makwancinsa, Allah ya haskaka masa kabarinsa, Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Abinda ya bari a baya kuma Allah subhanahu wata'ala ya alkinta masa shi. Sannan akwai innar Alhaji Murtala 311, wanda shi ma koyaushe muna tare da shi nan, 313 afwan, 313, wanda koyaushe muna tare da shi a nan, shi ma Allah ya wa innarsa rasuwa daren yau Juma'a. Saboda ita ba mu sa ta addu'a, Allah subhanahu wataala ya gafarta mata, Ubangiji ya kyautata mata ta, Ubangiji ya sanya aljanna ce makomarta, ya fi mata kurakuranta. Sannan akwai sarkin ƙofar gadon kaya, Malam Isa Idris, shi ma ran Talata Allah ya masa rasuwa. Shi ma muna masa addu'a, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya kyautata masa makwancinsa, Allah ya sa aljanna ce makomarsa, Ubangiji ya alkinta masa bayansa. Akwai kuma batun da muka yi na taimakon Sautul Haq, wato kwamitin sa karatuttuka da ake yi a gidajen rediyo, wanda satin da ya gabata muka yi magana akan lalle sai an shigo da ƙarfi an tallafa ma wannan kwamiti don ci gaba da saka karatuttuka waɗanda muka ce amfaninsu ba wai ya taƙaita da mu nan da muke zuwa wannan karatu kaɗai ba, abu ne da zai shiga ƙauyuka da garuruwa da lunguna da saƙuna ko'ina, wanda baka san iya waɗanda za su amfana da wannan tallafi da tagomashi da za ka bayar ba. Akwai da yawa sun tambayi a ba su akawun wanda za su sa taimakon wannan kwamiti. Akwai akawun ɗinmu na masallacin Markazul Imam al-Bukhari, wanda yake da sunan al-Imam al-Bukhari Center for Research and Translation a bankin Polaris, wanda aka fi sani a da da Skybank. Zan faɗi lambar akawun ɗin, in ya so waɗanda suka ji sai su rubuta, ga wanda yake so ya turo taimakon Sautul Haq, taimakon Sautul Haq. Duk taimakon da ka turo a cikinsa to a wajenmu na Sautul Haq ne. Saboda ka in wani abu kake so ka taimakawa ba Sautul Haq ba, to sai ka yi bayani. Amma dai muka ga taimako a cikin wani akawun ɗin da za a ambata ya shigo mana, to za mu ɗauka taimakon Sautul Haq ne, wato kwamitin da yake sanya karatuttuka da ilmantarwa a gidajen rediyo. Wannan lambar akawun ɗin shine 17717 07784, 17717 07784, bankin Polaris Skybank. To 1771707784, 1771707784. To inda waɗanda za mu faɗi account ɗin da Hausa ba za su gane ba, to karatun ma ba nasu ba ne.
Karatun ma ba da Hausa muke yi ba. Mun tsaya akan batun akan aya ta 226, wanda akwai abin da ya rage ba mu karkare cikin bayanin ila'i ba, wanda za mu sake karanta ayar domin bayanin abin da ya rage a cikinta. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر، فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
Allah ya ce lillazina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhurin, ga waɗanda suke rantsuwar ƙauracewa matansu a jinkirta musu, wato a yi musu jinkiri na wata huɗu. Fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim. Idan suka koma zuwa ga matansu to lalle Allah mai gafara ne, mai jin kai ne. Wa in azamu talaqa, idan kuma suka yi niyyar saki, fa inna Allaha sami'un alim, to lalle Allah mai ji ne kuma masani. Mun yi magana akan abin da ake kira ila'i, yayin da mutum zai yi rantsuwar ba zai kusanci matarsa ba. To Allah subhanahu wata'ala ya bashi wata huɗu, a jinkirta masa zuwa wata huɗu. A cikin wata huɗu ɗin nan idan ya dawo shi kenan, idan ko bai dawo ba to wani hukunci ne shine zai biyo baya, wanda shine yanzu za mu yi bayani. Malamai suna cewa idan wata huɗu suka ƙare, domin Allah ya ce tarabbusu arba'ati ashhur, a yi masa jinkirin wata huɗu. To idan wata huɗu suka ƙare bai dawo ba, bai koma ga matarsa ba, to menene yake wajibi? Malamai daga cikin sahabbai da waɗanda suke bayan sahabbai sun yi saɓani akan wannan gaba, saɓani mai yawa wajen fahimtar ita wannan aya. Allah ya ce a masa jinkirin wata huɗu, tarabbusu arba'ati ashhur, sai kuma aka ce fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim. In suka koma ga matansu, suka watsar da abin da suka yi rantsuwa a kansa na gujewa matansu, suka koma gare su, fa inna Allaha ghafurur rahim, to Allah ya gafarta musu. To amma ba a faɗi ko kuma ba a fito ƙarara aka yi bayanin idan wannan wata ya huɗu ya ƙare ba su dawo ba fa, sun ci gaba da dogewa akan matsayinsu na ƙauracewa matansu da suka yi. To sahabbai da waɗanda suka zo bayan sahabbai da dama sun yi saɓani akan wannan matsala. Shin idan ya ƙi komawa ga matarsa bayan wannan lokacin ya ƙare, tana nan matarsa ko ta saku? Wannan saɓani ya sa Ibn al-Arabi al-Maliki yake cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda su ne abin koyi kuma su suka fi kowa fasaha da sanin larabci, duk da haka sun yi saɓani wajen fahimtar wannan aya. To ina ga waɗanda za su zo waɗanda larabcinsu bai kai na sahabbai ba, fahimtarsu ba ta kai ta sahabbai ba. Babu shakka dan an samu rikicewar fahimta dangane da wannan aya a cikinsu ba za a yi mamaki ba, domin an same ta a cikin sahabbai ma. Don haka aka samu ƙauli biyu na malamai dangane da wannan gabar. Idan mutum ya yi rantsuwar ba zai kusanci matarsa ba, aka jinkirta masa wata huɗu, kuma wata huɗu nan ya cika kuma bai dawo ba, to malamai suka yi magana biyu. Akwai cikin malamai waɗanda suke cewa idan har waɗannan watanni huɗu suka ƙare daga lokacin da ya rantsuwar, aka lissafa wata huɗu, watanni huɗu suka ƙare, to ta saku saki ɗaya, ta saku saki ɗaya. To in ta saku saki ɗaya, wannan sakin raji'i ne, wato saki ne da yake da kome ko saki ne da babu kome. To a gurin wasu daga cikin masu cewa ta saku, akwai wanda suka ce in wannan sakin ya tabbata, saki ne da babu kuma kome a cikinsa. Wannan kauli ne na Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Mas'ud daga cikin sahabbai. Daga cikin tabi'ai Akwai Ikrima da Jabir ibn Zaid da Ata ibn Abi Rabah da Al-Hasan al-Basri da An-Nakhai, Ibrahim an-Nakhai, da kuma Al-Auza'i cikin al'a'imma. Kuma wannan ita ce mazhabar Abu Hanifa, cewa idan har kwanakin wannan watanni 4 suka cika bai komo ba, to ta zama ba matarsa ba, ta saku saki ɗaya, saki kuma ba'i ne, wato sakin da babu komai a cikinsa. Wasu kuma suka ce ta saku amma sakin raji'i ne. Wannan shine kaulin Abubakar ibn Abdurrahman da Makhul da Zuhri, wasu daga cikin malamai. Hujjar su na cewa ta saku, sun ce akwai ƙira'ar Abdullahi dan Mas'ud da yake karanta wannan ayar, fa in fa'u fihinna fa inna Allaha ghafurur rahim. Idan suka dawo fihinna a cikin waɗannan watannin, to Allah mai gafara mai jin kai. Suka ce to a ciki Allah ya suna a wannan ƙira'a ta nuna cewa dawowar da aka ba shi dama yayi a cikin watanni hudun ne. Ma'ana idan watanni hudun suka kare bai dawo ba, to shikenan maganar aure ya kare tsakaninsu. Sun yi hujja da wannan ƙira'a. Ƙira'a ce ba ƙira'a ce mutawatira ba, daga cikin irin abin da aka rawaito daga Abdullahi dan Mas'ud. Sannan suka ce ai Allah subhanahu wataala cewa ai masa jinkirin wata 4. Idan har wata 4 suka kare kuma muka ce ta ci gaba da zama matarsa, aka ƙara sati ɗaya ko sati biyu muka ce zai iya dawowa ya ci gaba da mu'amala da ita a matsayin matarsa, to ai mun ƙara masa akan abin da Allah ya faɗa. Ai Allah cewa ya tarabbusu arba'ati ashhur, ma'ana iya abin da aka bashi na lokaci da za ta ci gaba da zamowa matarsa kenan. Idan muka ƙara masa sama da wannan, to mun ƙara akan lokacin da aka bashi. Ci wannan kuma bai kamata ya zama halal ba. Suka ce kuma da a ce a cikin muddar ila'in, wato a cikin wannan watanni 4, sai ya zo ya kusanci matarsa a wata na 2 ko wata na 3 kafin watannin su cika, ai kaga da wannan ne zai ba shi damar dawowa. To wannan ya nuna kenan dawowar a cikinsu ake so a yi, ba a wajen waɗannan watanni 4 ba. Wannan shine abin da masu cewa ta saku suke faɗa, kamar musamman ma abin da mazhabar Abu Hanifa, abin da suke cewa an ba shi dama ne ya dawo ga matarsa a cikin watanni 4. In ya bari watanni 4 suka wuce, to shikenan ya ji asalansa. A ƙauli na biyu su ne waɗanda suka ce idan waɗannan watanni 4 suka wuce bai koma ga matarsa ba, to sai a kai shi gaban alƙali a umarce shi ya dawo ya ci gaba da harka da matarsa a matsayinsa ta matarsa, ko kuma ya sake ta. Wato ba za ta zama sakakkiya automatically ba kamar yadda waɗancan suke faɗa. Su waɗancan su ce kawai ana cewa yau wata 4 ya cika cif, to kawai ta zama ba matarsa ba, ba a jiran sai ya ce na sake ki. Wancan magana ta farko. Amma yawancin malamai suka ce a'a, in watanni 4 suka cika sai an kai shi gaban alƙali, an neme shi da ya koma ya ci gaba da mu'amala da ita, ko kuma ya sake ta. Idan ya ce ba zai koma ba kuma ba zai sake ta ba, to shikenan sai alƙali ya ce to shi ya kunta mata saki. Wannan shine mazhabar jumhur, shine mazhabar yawancin malamai. Ita ce mazhabar Imam Malik, ita ce mazhabar Shafi, ita ce mazhabar Imam Ahmad. Kuma shine kaulin da dama daga cikin a'imma kamar Ibn Musayyib, Mujahid, Tawus, Ishaq ibn Rahuya, Abu Thawr, Abu Ubaid ibn al-Munzir, kuma da dama daga cikin sahabbai abin da aka ruwaito daga wajen su kenan, daga ciki har da manyan halifofi guda uku, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman da Sayyidina Ali, da kuma Abdullahi dan Umar da Nana Aisha da Abu Darda radiyallahu anhum ajma'in. To ko jin wannan tawaga take tare da wannan kaulin, kasancewa wannan kaulin shi ya kamata a dogara da shi, cewa idan har watanni hudun suka cika ba za a ce ta zama ba matar shi ba, a'a, damansa ce ta ƙare, ba ya yi rantsuwa ba zai kusanci matarsa ba, to shikenan a bashi wata 4 ya gama huce haushinsa, ya zazzage da haushinsa a cikin wata 4. Da zarar wata hudun ya ƙare, to shikenan haƙƙinsa ya ƙare, fushinsa ya kamata ya zo ƙarshe. Idan har fushinsa bai zo ƙarshe ba, to matarsa tana iya ɗauka kai shi gaban alƙali, alƙali kuma ya tilasta masa ɗayan biyu, ko.
Ko dai ya koma ya ci gaba da mu'amala da ita a matsayin matarsa, ko kuma daga yanzu ya sake ta, ba matarsa ba ce. Dole zaɓi ɗaya daga cikin biyun nan. Idan ya ƙi, alƙali ya ce to shi ya hukunta saki a tsakaninsu kuma tasu. So wannan shine zahirin ayar. Idan aka duba, Allah ya kawo maganar komawar ne bayan wata 4 cif, bayan wata 4, kuma aka kawo shi da harafin fa. Harafin fa yana nuna ta'kib. Ta'kib yana nuna abin da zai kasance bayan wancan ya wuce. Allah ce fa in fa'u ce lil ladina yuluna min nisa'ihim tarabbus arba'ati ashhur. Sai ce fa in, fa in, kaga nuna cewa alfai'a din za ta zamo bayan wata 4 din, ba dole ta kasance a cikin wata 4 ba kamar yadda waɗancan suka faɗa. Bayan wata 4 ne za a ce to ya dawo. Sannan kuma ai a cikin ayar Allah ya ce wa in azamu talaqa, da a ce lokacin ya riga ya wuce, saki ya auku, to babu ga maganar kuma wa in azamu talaqa, in suka yi niyyar saki. Da maganar niyyar saki ai bata taso ba, domin duk abin da aka kirawo shi azima wani abu ne da aka kudirci niyyarsa ba a aikata ba. Ashe kenan zamansa wata 4 bai kusance ta ba, wannan ba shine saki ba. Saki wani abu da zai biyo baya yayin da wata 4 suka cika cif, aka neme shi da ya koma, ya ƙi komawa, ce to sai a ce to ya sake ta. To kaga anan ne za a samu azama, fa in azamu talaqa. Saboda ka fadar fa in azamu talaqa tana nuna cewa karewar watanni 4 ɗin nan ba shine yake nuna ta saku ba. Sannan kuma a cikin ayar da Allah ya ce wa in azamu talaqa, sai ce fa inna Allaha sami'un alim. Sami'un alim, Allah mai ji ne mai gani. Wanda yana nuna cewa ashe sakin shine sakin da za a ji cewa ya ce na sake ki, wani abu ne da za a ji shi da sauti. In ba magana ko aka yi ba, ai maganar as-sama'u bata zo ba, maganar ji bata zo ba. Shine kalmar ya ce ya sake ta, ko kuma alkali ya hukunta sake a tsakaninsu. Saboda haka idan aka ce ila'in kawai kuma ya rikide shine sakin, to kamar an samu saki ne babu abin da kuma ya sabbaba sakin. Wato talaq ne, iqa'u talaq ne biduni muqi, babu abin da shine ya tabbatar da wannan sakin. Sahaba da yawa daga cikin sahabbai abin da suka fahimta kenan. A wancan kaulin na farko, ana cikin sahabban da aka jingina wa wancan kaulin na farko Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Mas'ud, amma wannan an jingina wa sahabbai da yawa. Daga ciki akwai khulafa'ur rashidun, mutum uku daga cikin khulafa'ur rashidun, Umar da Uthman da Ali. Sulaiman ibn Yasar, ɗaya daga cikin malaman Madina, yake cewa adraktu bid'ata ashar, a dakatar da shi na cewa ko ya dawo da ita ko ya sake ta. Yace abinda na samu daga wannan sahabbai kenan. Haka nan Abu Salih shi ma ya ruwaito, yake cewa ya tambayi sahabin Annabi 12 game da mutumin da ya ila'i, sai suke cewa laisa alaihi shay'un hatta yamdi arba'atu ashhur, fa in fa'a wa illa tallaq. Suke cewa babu wani abu a kansa, wato an bashi tazarar wata 4 ya je duk fushin da zai ya gama shi a wata 4. Ya ce babu wannan, kamar wata dama ce aka bashi ita. Ya ce hatta yamdi arba'atu ashhur, har sai watannin 4 sun ƙare. Fa in fa'a, to in ya koma ga matarsa ya ci gaba da mu'amala da shi da ita shi kenan, wa illa tallaqa, idan ba haka ba to sai ya sake ta. Ashe kaga dole sai an samu saki, ba kawai daga lokacin ya kare shi kenan ta zama sakakka ba. To wannan magana ita ce ta firin jaye cewa a kai shi gaban alkali, alkali kuma ya bashi zaɓi tsakanin ya koma ga matarsa ko kuma ya saki matarsa. In ya kiya, alkali ya sake ta da kansa. Kuma wannan sakin, duk sakin alkali wurin malamai talaq ne ba'in. In alkali ya zartar da saki to babu komai. In alkali ya zartar da saki to babu komai. Saboda shi sakin alkali galibi ai za ka samu cewa wata rikita-rikita ce da ta ƙici ta cinyewa, mijin ya tsaya ya kafe akan wani matsayinsa cewa shi ba zai rabu da, har aka kai alkali ce ya sake ta. To in aka ba shi damar kome, ana fita daga wajen kotu sai ce na da ki.
Shikenan ya rushe duk dambarwar da aka yi a baya. To shi yasa in alƙali ya yi saki, to shikenan babu kuma maganar. To wannan ita ce mazhabar Abu Hanifa, domin rabuwa ce da aka yi, wato aka hukunta ta saboda a raba ta da cutarwar da yake mata. Ai cutar da ita yake yayin da ya watsi da ita tsawon wata 4 baya kula ta, ba kuma wani dalili da ya hana shi yin hakan, illa kawai shi ya yi fushi ko kuma wani abu can da ya sa shi ya yi haka. To idan har aka kai alƙali ya raba, to ai kaga an raba ta ne da wani abu na cutarwa, to kaga bai kamata a bashi dama kuma ya kuma dawo da ita ƙarƙashin cutarwarsa ba. Domin ya dawo da ita, to kaga ba a raba ta da wannan alaƙaƙai ba. Allah ce fa in fa'u fa inna Allah ghafurur rahim. Idan suka koma, al-fai'u shine ar-ruju, kamar da Allah ke cewa hatta tafi'a ila amrillah wa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ay tarji'a ila amrillah. Ko yaƙi wanda ta taurari, ta yi taurin kai, hatta tafi'a ila amrillah, har sai ta koma zuwa ga umarnin Allah. To anan alfai'u bima yukhalifu al-ila shine aljima. Al'ila din rantsuwar da yayi shine rantsuwar ba zai kusance ta ba. Ashe kaga komawar shine ya kusance ta din. Saboda haka fa in fa'u, alfai'u anan ana nufin idan ya koma ya ci gaba da saduwa da matarsa. Wannan shi ce maganar Abdullahi dan Abbas da kuma Sa'id ibn Musayyib da Amir ibn Shurahbil ash-Sha'bi daga cikin tabi'ai, da kuma Sa'id ibn Jubair daga cikin tabi'ai. To ta yaya wannan alfai'u din zai tabbata? Ta yaya ne za mu iya cewa yanzu ya koma, maganar ila'i ta ƙare? To kamar yadda muka ce, abinda ila'in yake nunawa shine ba zai kusanci matarsa ba. Ashe kaga alfai'u din shine ya koma ya kusance ta, shine ya tahaqqaqu bil jima', yana tabbata ne da jima'i. Wannan wasu daga cikin malamai ma sun ce shine abinda aka yi ijma'i a kansa, cewa ba zai zama ya warware ila'insa ba ya kula ta ko ya daina hira da ita. A rantsuwar da ya ga abin da ya ce a cikin rantsuwarsa, to abin da zai warware wannan rantsuwar shine ya koma ya sadda. Zamana yana da ikon yin haka, babu wani uzurin da zai hana shi. Amma wanda yake da uzurin da zai hana shi, kamar wanda yake cikin rashin lafiya, kuma rashin lafiyar har ta shallake wata 4, kaga anan a ce sai ya koma ta hanyar jima'i, kaga an dora masa abin da ba zai yi ba. To wannan sai a ce da shi to kawai ya kafa shaidu akan cewa yanzu ya janye wannan ila'in, ya dawo da ita a matsayin matarsa, zai ci gaba da mu'amala da ita, shaidu su shaida akan haka. Dalilin da yasa ba zai koma ta hanyar kusantar ta ba saboda rashin lafiyar da yake ciki, wanda kuma gashi ta ɗauke shi har zuwa ta wuce da shi wata 4. Wannan kaulin jama'a min salaf shine maganar Ibn Musayyib, shine maganar Imam Ahmad da Abu Thawr. Ibn Shihab yana cewa Sa'id ibn Musayyib ya gaya masa cewa idan mutum yayi rantsuwa ba zai kusanci matarsa ba, sai ya ce fa in kana bihi maradun wala yastati'u an yamassaha, in yana cikin rashin lafiyar da ba zai iya kusantar ta ba, aw kana musafiran fa hubis, ko yayi tafiya sai wani abu ya tsare shi bai samu ya dawo ba, to fa in fa idza fa'a, in ya ce to yanzu ya dawo ya janye ila'insa, yayi kafarar rantsuwa, to sai ya kafa shaida, inji Sa'id ibn Musayyib, yace sai ya kafa shaida ala fai'ihi tun kafin watanni 4 su cika. Yace ya janye, to sai ya kafa shaida dan kada a ga watannin nan 4 sun cika a ji shiru, a kuma zaci cewa baya da niyyar ya dawo kanta, ƙarshe a je a zartar masa da saki. Shine yace fala narahu illa qad saluha lahu an yumsika imra'atuhu, an yumsika imra'atahu. Don haka in har yayi kafara, yayi rantsu, yayi kafara rantsuwa, ya kafa shaidu, to ya tana nan ta dawo matarsa, zai ci gaba da zama da matarsa. Walam yadhhab min talaqiha shay, babu wani abu na sakinta da zai tabbata a kansa. A wasu suka ce aljima din shine hanyar komawar da warware ila'i, amma idan mutum ya furta da bakinsa ya ce ya dawo da ita, ya janye abin da ya yi rantsuwa a kansa, kuma bai samu yin jima'i da ita ba saboda uzuri, Ko da uzurin baya da yawa, kamar ya kasance ya yi tafiya ne, ko baya da lafiya, ko baya da buƙata, ko kuma ita mata ce take da uzuri, ya zama tana cikin al'ada, tana al'ada ko kuma jinin biki, to wannan duk babu komai. Wannan maganar da ya faɗa ta baki ta isa. Wannan shine maganar almajiran Abdullahi dan Mas'ud kamar Alqama da Al-Aswad da sauransu, kuma shine maganar Ibrahim an-Nakhai da Ikrima da Al-Hasan al-Basri da Shaqiq ibn Salama, Abu Wa'il da kuma Az-Zuhri. Wasu daga cikin magabata suna ganin ya kamata ya kafa shaida yayin da ya kasance ba zai iya kusantar ta ba saboda dalili ko halin tafiya ko rashin lafiya ko wani dalili, to kada ya bar abun ba shaidu, domin idan ba shaidu qad yu'khadhu bi ila'ihi al-awwal, za a iya cewa yana nan cikin ila'insa na farko. Ita matarsa ta yi zaton haka ko ma mutane su yi zaton haka, ƙarshe a je a sakar masa matansa a banza bayan kuma yana da hujja. To sai ya kafa shaida, ce jama'a gashi dai an samu labarin yadda muka yi da ita, to amma na janye wannan ila'i, jama'a ku shaida, amma yanzu ina ɗan fama da rashin lafiya, dan Allah a sanar da ita. To in wannan aka yi wannan, to kaga komai ya zama gwari-gwari. Ba haka ba sai ya masa kasassaba, tana zuwa gaban alkali, ƙarshe a ce gashi ka yi mata ila'i. Kuma musamman ma mazhabar farko ɗin nan da suke cewa in watanni hudun nan suka cika kawai automatically kamar katin ka na waya ya kare, kawai sai dai ka ji ka an yanke maka ba. To kaga wanda ya fi matsala in yana a ƙasashen da ake aiki da mazhabar Abu Hanifa, kamar irin ƙasashen Pakistan, irin su ƙasar India da sauransu. Kaga ƙarshe shi can ko ya yi tafiya wani rikici ya haɗa shi, 'yan sanda sun kama shi sun rufe shi, ba a sani ba. To kaga irin wannan sai ta kai shi gaban alƙali, ce to wata huɗu sun cika, wata huɗu yayi, to shikenan tafi ki zaman idda, daga baki aurenki. Shi kuma al'alin al'amarin ba haka yake ba, to sai ya samu shaidu ya kafa. Wasu daga cikin malamai ma cewa suka yi, wata cikin masu tafsiri, fa in fa'u, ta ce koda da baki ne ya ce shikenan komai ya wuce, shikenan ba sai ya kusance ta. Amma wannan magana tana da rauni, da yawa daga cikin malamai ba ita suka faɗa ba. To haka a nan an ɗauke wa mai uzuri, domin shi uzuri dama wani abu ne da shari'a take la'akari da shi a komai ma. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Duk abin da mutum ba zai iya ba, to shari'a ba za ta kallafa masa shi ba. Domin dai abin da ake so a ɗauke ko a kawar a nan shine cutarwar da ake wa ita matar. Ita ake so a janye ma wannan cutarwar, a magance mata ita. Kuma garin a magance wa cutar da matar, to kada kuma a yi abin da zai takura shi kuma mijin. Ce ba shi da lafiya amma a takura shi a ce ai babu yadda za a yi ta dawo sai dole ka kusanci, tare da cewa abin da aka nema ba zai yiwu ba. Ko yana rashin lafiya, rashin lafiyar ta yi tsawo har watannin 4 suka kare. Su haka kaga a ba shi damar ya iya dawo da ita ko da ba ta hanyar jima'i ba, wannan yana da kyau kuma zai dace da ka'idojin shari'a wacce aka gina ta akan kawar da dukkan abin da yake da wahala. Duk abin da yake da wahala ana buƙatar a kauce masa. Wanda ya yi niyyar dawowa, azama alal ruju'i, sai ya samu matarsa tana al'ada ko tana nifasi, tana jinin biki, wanda in ya ce zai jira ta har sai ta gama wannan, kuma muddar da aka bashi tarabbusu arba'ata ashhurin za ta kare, to wannan idan ya faɗa da baki ya isa, idan ya faɗa da baki ya isa, kuma ya kafa shaida akan haka kamar yadda muka ce, domin a fahimci cewa ya dawo, ya dawo kamar yadda Allah ya umarce shi. Abinda kuma ya dakatar da shi bai kusance ta ba, wani abu ne shi ma da shari'a ce ta dakatar da shi, ba shi ya dakatar da kansa ba. Saboda haka fa'a li amrillah, sannan kuma wamtana li amrillah, ko ina umarnin Allah ya bi, ya dawo gare ta, amma kuma ga wani abu shi ma dokar Allah ce ya shiga tsakanin shi da ita. Haka nan wanda ya so ya koma Kafin ƙarewar muddar arba'ata ashhur, an yi wata 3, sai ya janye ƙudurinsa ya huce. Ashe ita kuma matar ta riga ta, ita kuma ta cika. Saboda haka ya nemi komai ya wuce, ita kuma ta ce fafau, abin ba zai yiwu ba. Saboda haka ta gudu ta ɓoye. To har watanni 4 suka wuce, ta saku, shi dai bai samu ya sadu da ita ba domin ta gudu. Kuma watannin da aka bashi 4 ne, to watannin 4 suka abin nan. To in dai ita ce ta gudu, shi ya yi niyyar komawa gare ta, to komawarsa ta yi, domin daman an ba shi iya waɗannan watanni 4 ne don a taimaka mata ita, a ɗauke wannan matsalar da take ciki, a ɗauke ta daga wannan matsalar. To yanzu ita ce ta sare da haƙƙinta. Saboda haka in ta gudu, saboda haka ta gudu da aurensa ne, ba za ta ce ta gudu ba kwanakin sun ƙare shi kenan ta fita daga zama matarsa. To wannan shi ne abin da malamai suka faɗa dangane da fa'in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim wa in azamu talaqa fa inna Allaha sami'un alim. Bismillah. Wal mutallaqatu.
والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم.
Malam Allah ya ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Mata waɗanda aka saki za su dakatar da kansu tsawon watanni, abin za su dakatar da kansu ƙur'uka 3. Wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, kuma baya halatta gare su su ɓoye abin da Allah ya halitta a cikin mahaifarsu. In kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, in sun kasance sun yi imani da Allah, in sun kasance suna imani da Allah da ranar lahira. Wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi zalika, mazajansu su suka fi cancanta su dawo da su a wannan lokaci, in aradu islaha, in sun yi nufin sulhu ko sun yi nufin gyara. Walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, kuma suna da haƙƙi kwatankwacin wanda yake kansu ta hanyar da ta dace da shari'a. Walin rijali alaihinna daraja, maza suna da ƙarin daraja a kansu. Wallahu azizun hakim, Allah kuma mabuwayi ne mai hikima. To alƙur'ani haka yake, wata maganar ita take jawo wata. A can Allah subhanahu wata'ala ya maganar ila'i. Ila'i ɗinnan ya zo bayan maganar rantsuwa. Wala taj'alullaha 'urdatan li aymanikum. Aka yi maganar rantsuwa, aka nuna la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum. To da maganar rantsuwa ta zo, sai aka zo da wata rantsuwa kuma ta musamman wacce ta shafi zamantakewar aure, ita ce ila'i. To a cikin maganar ila'i sai shigo maganar saki ta zo, wa in azamu talaqa. To jin cewa an ɗauko maganar saki, sai Allah kuma ya saki maganar saki ɗin gaba ɗaya. To haka daga yanzu za mu ji ayoyin da za su taho duk maganar saki ce, har zuwa kuma inda za a shigo maganar shayarwa. Allah subhanahu wata'ala a nan yana maganar matan da aka saki. Wal mutallaqatu, matan da aka saki, yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, za su jinkirta, wato za su dakatar da kawunansu ƙurɓuka guda 3. Al mutallaqat anan za mu ga sigar ayar kamar ta zo da sigar labari ne, amma ana nufin umarni da shi.
Anan kamar ana labarin cewa matan da aka saki suna dakatar da kansu kaza kaza, kamar ana ba labarin abin da suke yi. To amma anan labari ne bi ma'ana al-insha, al-khabar ne bi ma'ana al-insha, bi ma'ana al-amr, kamar yadda Allah ce wal walidatu, wanda zai zo nan gaba, wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlayn kamilayn. Mata, iyaye mata suna shayar da 'ya'yansu. Ai ba labari ake bayarwa ba, kamar ana umartar su ne su shayar da 'ya'yansu. A nan Allah subhanahu wata'ala yana magana da matan da aka saki waɗanda suke zawatul quru. Akwai alqur'u wanda shi ne zamu yi magana, ko jinin haila ko kuma tsarki bayan ɗaukewar haila. To matan da suke jinin haila su ake magana a kansu. Saboda haka dukkan wata mace da take jini, to ita ce yanzu maganar take a kanta. Su ne aka ce ya tarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Tunda wacce ba ta jini ita ba za ta shigo cikin ayar ba. Wadda matar da ba ta jini saboda tana da ciki ko saboda kankanta ko kuma saboda tsufa, to wannan ba za ta shigo cikin ayar ba dama. Haka daga jin cewa ya tarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, ka san almutallaqat anan ana nufin dukkan matan da suke yin jinin haila su ake magana akai. Amma kuma duk da haka akwai matan da ba su shiga cikin wannan hukunci kai tsaye ba, duk da su ma zawatul quru ne, kamar bayi. A lokacin da ake da bayi da sadaka, idan wani ya auri baiwa kuma ya sake ta, ita hukuncin ta ba haka yake ba, ba thalathatu quru bane, kamar yadda zamu yi bayanin sa nan gaba. Saboda haka kaga ashe al-mutallaqatu anan ana nufin al-mutallaqatu al-hara'ir, mata waɗanda aka sani 'ya'ya ba bayi ba, su ake magana akan su. Sannan kuma ana maganar al-madkhulatu bihinna, matan da suka tare aka yi aure kuma ta tare gidan mijinta, mijinta ya tare da ita. Wadda ba a tare da ita ba, ita ma bata shiga cikin wannan hukunci ba, domin ita babu idda akan ta kamar yadda zamu yi magana. Saboda haka ashe anan al-mutallaqatu ya ƙunshi dukkan matan da aka saki idan suna al'ada, amma kuma akwai waɗanda ba su shiga cikin wannan hukunci ba, su ne waɗanda za mu ambata nan gaba. Allah ce ya tarabbasna bi anfusihinna thalathatu quru. Wannan shine abin da ake cewa al'amul makhsus. Al'am ne amma kuma al-makhsus. Tun farko daman ba a yi niyyar waɗancan su shiga ba, an fitar da waɗancan amma bi mukhassis munfasil. Wasu ayoyi ne daban suka zo suka fitar da waɗanda suka fita daga cikinsa. Allah ce tarabbasna bi anfusihinna, za su dakatar da kawunansu. A nan sai Ubangiji subhanahu wataala ya nuna cewa matar da aka ita ce za ta dakatar da kanta, ba to ba za ta dakatar da mijinta ba, domin miji baya idda dan ya saki matarsa, sai dai idan ya saki matarsa ta huɗu. Matarsa ta huɗu yayin da ya sake ta, to wannan zai zauna shi ma ya yi idda tare da iddata, ba zai auri ta biyar ba har sai ta huɗu ta gama iddata. In ba haka ba to zai haɗa mata biyar ne, saboda matar da aka saki talaqi raji'i tana nan a matarsa, ba za ta zama ta fita daga zamantowarsa matarsa matuƙar saki ne raji'i, ba za ta fita daga zamantowarsa matarsa ba sai ta gama idda. Domin a cikin ayar za mu zo maganar kome inda Allah ce wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islah. Sai Allah ya kirawo mazajen da suka saki matayensu, ya kirawo su mazajensu, ce wa bu'ulatihinna kuma mazajensu. Kaga ashe har yanzu mijinta ne duk da ya sake ta. Saboda haka ashe ba za ta zama ba matar shi ba har sai ta gama ta fita daga iddata. To a nan ne shi namiji zai yi idda, amma ba haka ba su ne za su jinkirta kansu. Ya tarabbasna, shi yasa Allah ce bi anfusihinna, za su dakatar da kansu. Allah ce thalathata quru, qur'uka guda uku. To menene qur'u? Ana cewa alqur'u, ana cewa alqar'u. Ce qar'uka uku ko qur'uka uku, duka lafaz, duka wato fuskokin guda biyu ana ambatan lafazin da shi, alqar'u ko alqur'u. Wasu suna bambancewa ta fuskar ma'ana, ce alqar'u yana nufin tahar, abin yana nufin at-tuhur, alqur'u yana nufin alhayd. Amma dai abin da yafi yawa a gurin malaman lugha da alqar'u da alqur'u duk abu guda ne. Wannan lafazi ne mushtarak, kalma ce a larabci An yi amfani da ita a wajen tsarki, wato tsarki bayan ɗaukewar jinin al'ada, an kuma yi amfani da ta akan jinin al'ada. Wato tana ɗaukan duka wannan ma'anar a gurin Larabawa. Sukan ce alƙar'u suna nufin mace ta yi tsarki bayan al'adar ta ɗauke. Sukan ce alƙar'u suna nufin jinin al'adar kansa. To yayin da Allah subhanahu wata'ala ya amfani da kalmar a cikin ayar, za ta zauna da kanta ƙar'uka uku, to ne sai aka samu rikicewa wajen fahimta. To jinin al'ada ake nufi a nan ko kuma ana nufin tsarki bayan ɗaukewar al'ada? Akwai bambanci wajen tazarar lokaci tsakanin wanda zai ce tsarki ake nufi da wanda zai ce jinin al'ada ake nufi, kamar yadda za mu ambata nan gaba. To wannan saɓanin ya sa malamai tun a zamanin sahabbai, tun zamanin sahabbai aka samu saɓani wajen tantance ayan nan mai take nufi. Wasu suka ce ana nufin tsarki, ana nufin tsarki. Tsarki shine bayan ɗaukewar al'ada kafin zuwan wata al'ada, wato tsakanin al'ada biyu, wato tazarar da take tsakanin al'adar mace guda, al'ada ta guda biyu. To wannan shine ake cewa at-tuhuru. An gane, ba wai ta shiga banɗaki ta yi wanka ba, kada hankalinka ya tafi wani abu daban can. Saboda ka zo wajen lissafin lokacin sai ka rikice in baka fahimci me ake nufi da tsarkin ba. In ka ce tsarki kai a gurinka ka ɗau buta ka zagaya banɗaki ka dawo ka ce ka yi tsarki. To ana nufin muddatu tuhur ɗin, ana nufi yayin da ta yi wanka, to kwanakin da ta yi ba al'ada har zuwa lokacin da wata al'ada za ta zo. To wannan shine ake magana a kansa, shine lissafin gaba ɗaya zai shigo ciki. Dan kada ka zo muna karatu ka je ka yi wata fatawa daban kuma ka ce a nan ka ci, kuma ba abin da ka ɗauka nan makaranta ce, ka zo don ka yi ilimi. Kuma harkar aure da abin nan kusan abu ne da ake ta kwamacala a cikinsa matuƙa da gaske. Saboda haka muna fatan waɗannan ayoyin za su haskaka abubuwa da yawa da mutane za su karanci yadda hukunce-hukuncen Allah suke. Saboda akwai abubuwa da yawa da suke zuwa su zama sun yi, wato sha'anin aure ya yi tasiri a kai, musamman idan aka gina shi akan abin da ba daidai ba. To wasu daga cikin malamai suka ce abin da ake nufi da ƙur'u a nan ana nufin shine tsarki, lokacin tsarkinta. Wannan shine mazhabar Imam Shafi'i, shine kuma ɗaya daga cikin ruwayoyi guda biyu daga Imam Ahmad. Kuma daga cikin sahabbai akwai wanda suka tafi da kan wannan fassarar cewa ana nufin tsarki. Wannan ita ce hatta abin da mazhabar Malikiya shine wannan, cewa tsarki ake nufi. Sun ce wannan ita ce fahimtar da na Aisha radiyallahu ta'ala anha, ita ce fahimtar Zaid dan Thabit radiyallahu ta'ala anhu, ita ce fahimtar Abdullahi dan Umar daga cikin sahabbai. Duk sun tafi akan cewa ana nufin tsarki. Saboda haka mace idan aka sake ta za ta zauna tsarki uku, za ta zauna tsarki uku, ba jini uku ba, ta yi jini ta yi tsarki har wannan lokacin ya ƙare, ta kuma yin wani har wannan sai ta yi uku. Suka ce saboda Allah subhanahu wataala a cikin Alƙur'ani ya nuna mana cewa idda ana yin ta ne a cikin tsarki. Domin Allah ce ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fa talliquhunna liiddatihinna. Ya kai wannan annabi, idan za ku saki mata ku sake su gabanin, wato tare da iddarsu, wato suna masu fuskantar iddarsu. Suka ce allamu huna lamul waqt, ay fa talliquhunna fi iddatihinna, li iddatihinna ay fi iddatihinna, ana nufin ku sake su a cikin iddarsu. Idda kuma an nuna mana a cikin tsarki ake, abinda ya ƙara nuna masu a cikin tsarki ake yin ta, suka ce hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullahi dan Umar wanda yake cikin Bukhari da Muslim. Abdullahi dan Umar ya auri wata mata, me ya haɗa su, me ya haɗa su, sai ya sake ta. Ya sake ta tana al'ada. Da ya sake tana al'ada, sai Sayyidina Umar ya je ya gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa ga abinda Abdullahi ɗansa yayi, ya saki matarsa tana al'ada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Abdullahi dan Umar, ya cewa Umar, murhu falyuraji'ha thumma liyatrukha hatta tathur thumma tahid thumma tathur thumma in sha'a amsaka wa in sha'a tallaqa qabla an yamussa. Tilka al'iddatu allati amara Allah an tutallaqa laha an-nisa. Yace ka je ka umarce shi Falyuraji'ha, ya dawo da ita. Cewa ya dawo da ita ya nuna sakin ya tabbata, yanzu kome zai yi, ya dawo da ita. Thumma liyatrukha, sannan ya batta a matsayin matarsa, hatta tathura, har sai ta yi tsarki, thumma tahid, sai wata al'adar, thumma tathur, ta yi kuma yin wani tsarkin, thumma in sha'a, sannan in ya ga dama, amsaka, ya riƙe matarsa ci gaba da zama da ita, wa in sha'a tallaqa qabla an yamussa, in kuma ya ga dama ya sake ta kafin ya kusance ta, ma'ana ya sake ta a cikin wannan tsarkin. Sai manzo Allah ya ce tilka al'iddatu allati amara Allah azza wa jalla an tutallaqa laha an-nisa. Wannan ita ce iddar da Allah ya umarni a saki mata a cikinta, a cikinta ita ce mai tsarki. Ce to kaga a cikin tsarki idda take. To ta ce salasata quru, ana nufin tsarki uku, saboda a ciki ne Allah ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a ciki idda take. To wannan yana daga cikin hujjar su, kuma ce mafi ƙarfin hujja da suka riƙe. Akwai maganar na Aisha radiyallahu ta'ala anha, wacce aka ruwaito tana cewa al-aqra'u al-atharu, ce ƙur'uka ana nufin tsarki. Suka ce Imam Shafi'i ya ce to wannan Aisha radiyallahu ta'ala anha mace ce, ita ce kuma ta faɗi wannan tafsirin. Ta ce wan nisa'u bi hadha a'lamu li'anna fihinna li'annahu fihinna la fi rijal. Imam Shafi'i ya ce to wannan mace ce, kuma wannan al'amarin na mata ne ba na maza ba. Saboda haka ba ka a dubi yawan tarin mazan da suka saba mata, a duba cewa al'amarin nan na mace ne ba na mata ba na maza ba ne. Don haka ga fassarar da ta yi, ya kamata a rungumi wannan fassara. Suka ce kuma shi alƙar'u ai a larabci yana nufin tattara abubuwa ko tara abu wuri guda. Balarabe yakan ce qara'tu kaza fi kaza, wato na tara abu kaza cikin kaza. Yace suka ce to kaga shi tsarki a haqqu min alhaid, shi yafi cancanta ɗauki wannan ma'anar, domin tsarki yana nufin jini ya koma ya tattaru a mahaifa lokacin al'ada kuma lokacin fitarsa ne. Saboda haka ashe aka ce ƙoro shine ana nufin lokacin da jini ya tattara a cikin mahaifa bai fito ba. Saboda haka kalmar ƙar'u a harshen larabci ba suka ce ta fi kama da tsarki ba al'adar ba, tunda al'adar fitar ne, wannan kuma tattaruwa ne guri guda. To wannan ma yana daga cikin da abin da suka yi hujja da shi. Amma daga cikin malamai da dama, musamman a cikin sahabbai, sun tafi akan cewa ƙur'u ɗin ana nufin al'ada, wato ana nufin haila. Idan mutum ya saki matarsa cikin tsarki, to za a jira ta yi al'ada ɗaya, ta yi tsarki, sannan ta kuma yin al'ada ta yi tsarki, sannan ta kuma yin al'ada ta yi tsarki, to ta fita daga iddarta. Ce wannan shine ma'anar ƙuro. Kuma abin da yake ba wannan ƙaulin ƙarfi shine ƙaulin akabirus sahaba, al-khulafa'ul arba'a, duka halifofin annabi huɗu kacokam ɗungurgum, Abubakar, Umar, Uthman, Ali. Wannan ita ce fahimtar su. Mu'adh ibn Jabal, Ibn Mas'ud da sauransu. Amr ibn Dinar yake cewa al-aqra'u al-haid an ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-aqra'u ana nufin haila ne, ana nufin al-hiyad. Yace haka muka samu daga sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma shine kaulin da dama daga cikin a'immatu tabi'in, kuma shine mazhabar Abu Hanifa da Ishaq, kuma ita ce ruwaya mashhuriya a mazhabar Imam Ahmad. Wancan mafarko shine mazhabar Malikiya, kuma da shi ake aiki na farko da muka yi magana. Sun ce saboda Allah subhanahu wata'ala ya ce ya tarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. An ce ƙuri'i guda uku aka ce su tsaya. In muka ce tsarki ake nufi, to za su yi wato tsarki biyu ne watakila da rabi, ba za a samu cikakken tsarki uku ba ai. In muka zo lissafin za ku fahimta. Ga wanda suka ce tsarki uku, lokacin nasu bai zai tsawon masu cewa al'ada uku ba. Domin masu cewa al'ada uku suna cewa sai ta al'ada ta farko, in ya sake ta tana cikin tsarki, to za ta jira al'ada ta zo. In ta yi al'ada ta ta ƙare, Ta yi ɗaya, sai kuma ta kuma bari ta biyu ta zo, in ta yi ta ƙare ta yi biyu, sannan ta kuma bari ta uku ta zo, in ta yi sai ta ƙare sannan ta zama ta fita. Amma su masu cewa tsarki uku ake nufi, an sake ta cikin tsarki, wato ta yi tsarki misali mu ce kwana 15 a wata, kwana 15, ranar 15 ga wata sai ta yi tsarki, sai ya sake ta a cikin wannan tsarkin, sai ta samu wasu kwanakin 15 a cikin wannan. To kaga bata samu cikakken tsarkin ba, dan abin da ya rage a cikin tsarkin ta wataƙila, afwan, saura kwana 5 ta yi tsarki sai ya sake ta, abin da ta yi al'ada sai ya sake ta a cikin tsarki, amma abin da ta samu bai fi kwana 5 ba ko 10 a cikin wannan tsarkin. Dukkansu sun yi ijma'i akan cewa za a lissafa wannan tsarkin, saboda haka kaga ta samu tsarki ɗaya, wataƙila kwana 5 ne ko 10, sai ta yi al'ada, sai ta yi tsarki, tsarkin nan har zuwa al'ada ta gaba, kaga ta samu tsarki biyu, sai ta kuma yin wata al'ada, sai ta yi tsarki har zuwa al'ada ta gaba, tana zuwa ko da da minti 1 ne, inda al'adar ta zubo aka tabbatar jinin al'ada ne, to ta fita daga ita. Kaga tsarki biyu ta samu da wani ɗan ɓangare. Amma su masu cewa haila ake nufi, sai ta yi hailan nan ta gama, sannan ta kuma yin wata ta gama, sannan ta kuma yin wata ta gama, to sannan take ta fita. Suka ce to kaga kuma Allah cewa talata, ba cewa biyu da rabi ba, uku ya ce. To tunda uku ya ce, ku dan me za ku ce tsarki biyu da guda da ɗan guntu? Haka sai suka ce saboda haka sai ta yi uku. Akwai magana mai tsawo, duk da cewa duk abin da za mu faɗa takaitawa muke yi, saboda musamman wannan matsalar inda za mu yi sati 3 muna yin ta, kai me sati 3, ina ga sai mu yi watanni wallahi ba mu gama ta. To amma tunda duk karatun ana ba da tsakura ne, muna ɗan tsakuro wani abu ne sai da dai za ka samu wayewar kai. To shi yasa za mu ɗan faɗa abin, sai kuma mu bar wa ɗaliban ilimi waɗanda suke da zurfi wajen karatu, sai mu gaya musu littattafan da za su je su yi ta kuma wato bundum-bundum a cike yadda suka ga dama. Za mu tsaya a nan insha Allah sai sati na gaba. Abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa